Gwamnatin jihar Kano ta ware kuɗaɗe kimanin naira biliyan 3,300,000 domin magance matsalar ruwan sha a jihar Kano, bayan kwatankwacin irin waɗannan alƙawura da ta sha yi a baya. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙananan hukumomi da yawa a jihar Kano ke fama da wahalar ruwa. Abokiyar aiki Abasiya Musa Adam ta haɗa mana rahoto akan haka.
Sanarwar da gwamnatin jihar Kano ta bayar na ware wannan kuɗi naira miliyan 3,300 ya haifar da kace na ce, domin wasu suna ganin mataki mai kyau ne kuma zai taimaka wajen magance matsalar ruwa a jihar Kano, yayin da wasu kuma a gefe guda suke zargin tamkar akwai yaudara idan aka yi la'akari da wasu alƙawura da aka yi a baya, amma shiru kake ji kamar an shuka dusa.
Gaskiya wannan muna kyautata masa zato, duk da dai ba tare muke ba, mun ga yana alkawari yana cikawa, kuma muna fatan Allah ya bashi sa'a ya cika alkawarin da ya ɗauka.
Eh to, mu ba abin da za mu ci a kan wannan ware kuɗi da gwamnati ta yi da jihar Kano domin a samar da ruwan sha, saboda gwamnati ce mai adalci, gwamnatin Kwankwasiya yauwa, kuma muna kyauta zaton cewar wannan gwamnan ya faɗa da cikawa ne. In Allah ya so ya yarda, burinmu abin da ya fi ruwa ma zai kawo shi Kano in Allah ya so ya yarda. Don haka muna masa fatan alheri, kuma wannan kuɗi Ubangiji Allah ya sa duk wanda aka ba kwangila, Allah ya sa su ma su riƙe amana, su yi abin da ya dace.
Magana ta ruwa da ake yi muke jin kishin kishin har ma magana ta tabbata. Mun san wannan kawai magana ce ta kanzon kurege, magana ce wacce ba ta dore ba, magana ce wacce hankali ba zai ɗauke ta ba, tunda an shayi. It has been a long time a yi mana alkawari za a yi mana abin ci gaba al'umma, amma ba a yi, sai waɗansu shafaffu da mai ko kuma waɗansu da suke can sama sai su cinye kuɗi a bar mu da ragowar aiki. Su ƙara yin wani alkawarin, haka za ta sake faruwa, su rabe kuɗi a junansu a ɗan taso da aiki, aikin da ko signboard ma ba su kamfanin su zo kuma ba za a yi aikin ba, ƙarshe kuma a yi rabi a bar rabi. In ba a samu gwamna ko mai kishi ba wanda yake sanya ajiye wani legacy a rayuwarsa ba, ba wanda zai ci gaba da yin wannan aikin, sai dai in ya zo shi ma ya wani sabon aikin na cin kuɗin. Kuma dai ba za a iya yin wannan aikin ba saboda an sha yin ruwa ƙasa na tsotsewa. Wannan aikin ma is just a strategy, an fito da wannan harka ne saboda a fitar da kuɗin, kuɗi su fita ya approval ɗin komai kamar za a yi shi, a kuma zuwa ƙarshe ba za a yi aikin ba, sai dai a rabe kuɗin gaba ɗaya ga shafaffun mai.
Abasiya Musa Adam a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.